Haƙiƙa mahaddacinsa ya keɓance shi bi shama'ilin da siffofi da ɗabi'u. Wato wanka kalle shi alaisa shama'il da yake da su kyawawa. In ka ɗauki nafsiya gairu mutabadala, nafsiya gairu mutabadala, rai ne wanda bai taɓa kaɗawa ba. Duk abin da annabi alaihi salam a rayuwarsa aka samu aka shiga rintsi na bala'i na tashin hankali bai kaɗu ba, yana zaune cikin nutsuwa. Abin da ya same shi a Uhudu alaihi salam, ya duba ya ga sahabbansa manya-manyan waɗannan wanda su ne sadaukai, ya gansu duk a kwanci, ya ga an kewaye shi an masa ƙawanya, sai sahabbai da basu fi mutum shida ba suke tada shi an musu ƙawanya, amma a nitsa yake alaihi salamu, shi yake duk abin da ake ciki ragamar yaƙin tana hannunsa, duk abin da ke gudana shi ke tafi da shi. Duk da wannan nafsiya ce gairu mutabadala. Haka dai je Hunaini, suka mutum 12,000 suka dare, sai shi da mutum bakwai, amma bai canja ba, yana kallon yaƙin, yana riƙe da ragamar yaƙin, shi ke tafi da ita, kuma ya sake dawo da wayancan har zuwa lokacin da aka yi nasara. Ba a taɓa samun wata karaya ta wani abu da aka samu annabi sun aka sami wani rauni ko wata rawa tare da shi ba alaihi salamu. Lokacin da aka zo da hadisul ifki, aka zargina na Aisha radiyallahu anha, duk wanda yake so ya ga mai hankali da nutsuwa to a nan gurin zai dole sai ya sallama wa annabi alaihi salam. Abinda aka zargin abu ne na mutum ya taɓa mutuncinsa, kuma ka ƙauna balarabe wanda ya fi kowa kishi a ce sharaf ya taɓa shi. Wato duk abin da aka sani na alheri da aka gina baya ya tumɓuke shi, rusa shirin nan. Babu wani abu na hankali da balarabe zai kalla muddar an zo da wannan abu. Amma annabi alaihi har aka yi aka kare, Nana Aisha nan bata gani a fuskarsa ba, kuma yana ransa shiru. Ita ran da ta ji ai bata ƙara bacci ba, ta barke da kuka, ba bacci ba ci ba sha. Ta ce haka ake kallo na da. Sai da abin ya kai mutuƙa, Allah ya saukar da wannan ayoyin a jere a jere a jere a jere har ƙarshe Allah ce ula'ika mubarra'una mimma yaquluna lahum maghfiratun wa rizqun karim. To a nan duk wanda zai auna annabi alaihi salamu a wajen shama'ilu, to a nan tola kowaye mutum sai ya daga masa tuta. Hadisar ba kankanuwa ba ce. To kuma ran da ya ci maka wancan rikici ne, amma da ya ci maka kuma nasara ce. A lokacin da za a miƙe ƙafa, abin da aka yi masa na shekara 21 ya mai da martani irama, ran nan ko sai ya sujada, kansa yana taɓa kuciyar siddin abin nan taguwarsa alayhi salamu, yana cewa sadaqallahu wa'ada wa nasara abda wa hazama al-ahzaba wahda. Kaskantar da kai ya ce ya hala Makka ma ta zununa anni fa'ilun bikum, suka ce khairan akhun karimun wa ibn akhin karimin, sai ce ku je dina yafe muku. Ce Safwanu ya tafi zai fada ruwa, Wahab ya ce ce ne na yafe masa. Ya firgita ya ce ga rawani na je Kano na masa. Ikrimatu dan Abu Jahal ya ce shi ma na yafe masa, shi ma ya dawo. Abu Sufyan ibn al-Haris ibn Abdul Muttalib shi ma sai na Ali ya taho da shi, yana shigowa ce ne da shi tallahi laqad asaraka Allahu alaina wa inna la khadi'una, shi ma ya ce ya yafe masa alisa. To shine Allah ya keɓance shi bi shama'il wa akrami akhlaqin, da mafi girman ɗabi'u, husnul mu'amala wa husnul mujamala, da kyakkyawar mujamala, wanda ba musulmi ba in ya zo sai ya musu. Lokacin da aka kamo Sumamatu dan Asal, ya shirya runduna zai kawo wani gagarumin hari Madina ya ragargaza ta. Sahabbai suna fita sai suka yi kicibis da shi, katsam sai suka kame shi a hannu.
Suna zuwa suka shigo da shi masallaci suka ɗaure shi tamau. Annabi alaihi yana fitowa sai ya gani, sai ce wannan waye? Ai su ma sai ya ce masa muƙiyi ne. In ka kashe ni ka kashe muƙiyi, in ka sake ni ka sake wanda ya san alheri. Haka ya ce, in ka sake ni ka sake wanda ya san alheri. Sai annabi sai ya rabu da shi. Da aka jima sai ya dawo. Za ka musulunta? Ya ce a'a. Sai annabi alaihi ya ce to wannan ɗaurin da kuka yi masa ai ya tsauri, ku kwance shi ma. Kwance shi za a sake ɗaure shi ba. Sai aka kwance shi. Sai ce kun ka ba shi ruwa ya sha? Ya ce wa sai aka ba shi ruwa ya sha ma. Ya ba aka ba shi ruwa. Ya ce su ma mutu ka san ka kamu? Ya ce je kana sake ka. Da bawa zai rayu. Ya ce je kana sake ka. Yana tafiya sai ya dawo. Ya ce ɗazu ba wanda na fi a duniya irin ka, amma yanzu na fi son ka da kowa, na musulunta. Sai musulunta. To shine husnul mujamala. Akwai iya mu'amala da mutane ba sa cikin addinin, za a musu abin da za a jawo hankalinsu.